Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammad Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya mai ɗauke da awa 500 muna faɗa ne don godiya ga Allah. Baka isa ka biya haƙƙin manzan Allah ba. Duk abin da za ka faɗa bai fi cikin cokali ba. Amma Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadis. Ba laifi ya Annabi Muhammad. Ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka. Babu kai ya halicce ka ice kaf a halitta ba kamar ka, bai irin ka ba, ba zai irin ka ba. Kai ɗaya ne mai kujera a fadar la ilaha illallah. Kai kaɗai ne wanda Allah ya haɗa kansa da kai. Ya ce a faɗe ka a faɗe shi, a faɗe shi a faɗe ka, a faɗe ka ma shi a ƙyale shi. An faɗe shi. To kaga Allah bai mana baiwa da kyauta ba, bai mana albarka da daraja ba sai da ya aiko Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, muka zama mu ne al'ummarsa, shine annabinmu. Kaga wannan rahamar da Allah ya mana, dole mu gode wa Allah. Wala in shakartum la azidannakum. In kun gode mu, Allah ce zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kun bujire mun, kun bujire wa kyautar da ne muku, to Allah ce azaba ta mai tsanani ce. To Allah mun gode, alhamdulillah. Muna kan Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, sahabin Annabi, sannan khadimin Annabi, sannan almajirin Annabi, sannan yaron Annabi, sannan sirikin Annabi. La ilaha illallah. Kaga ya taro ko ina. To Sayyidina Umar mun ji inda ya karɓa addinin musulunci a gidan Abdullah bin Arqam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya be Umar daraja, Allah ya bashi daraja, Allah ya masa albarka. Wayannan sahabbai kamar yadda na faɗa, hulafa'ur rashidina, ba a kamo su, ba a ambatan ɗaya a cikin sai da kyakkyawan ambato. An gane? To Sayyidina Umar da ya shiga addinin musulunci, sannan addini ya daɗa buwaya, ya daɗa ƙarfi, ya daɗa infisha'i, watsuwa a ko'ina. Sa ake cewa ai shi kenan addini ya kafu, Umar ya karɓi la ilaha illallah. Tsaya ka ji, aka zo za a yi sallah, sai aka ɗauki kuttu. Allahu akbar, Allahu akbar. Umar ce, ya Rasulallah, wai ba gaskiya ba ne wannan sallah? Aka ce a cire kuttun. Aka cire kuttun, ice Bilal, rangada da kyau. Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai kafirai suka ballo, kafirai suka ballo a guje da makamai. An gane ai. Suna zuwa suka ga Umar a tsaye da takobi. La ilaha illallah. Sa Abazar ka ce to shi ma ya karɓa addini? Aka ce ce to lamari fa ya fara girma. Umar ya karɓi la ilaha illallah? Aka ce eh. Ce to Abajali ce matsala ta zo maka, wannan addinin sai ya ci gaba. To dan Allah dan Annabi, kafiri ne igano tunda Umar ya karɓa addini, addinin nan zai ci gaba kuma zai infisha'i kuma zai watsu. Shi yasa to ƴan uwa, wannan addini da muna zaune ba wannan aka taɓa marinsa akan la ilaha illallah, ba wannan aka taɓa marinsa akan yi karɓi sallah. Haka ne? To su an dake su, an zage su, an soke su da mashi, an karkashe wasu, burinsu a dasa la ilaha illallah. Ga manzon Allah a zaune an dasa la ilaha kuma ta karɓu. Yaya? Ai kaga magana ta ƙare. To mu yanzu da muka karɓa muka tarar an yi shukar ta fito, sun yanke, sun bayan sun yi sussuka, sun yi sussuka, sun surfa, sun bakace, sun tankaɗe, sun niƙa, an gane, sun tankaɗe, sun yi abincin, kawai sai aka ce zo ka sa hannu ka ci. To da Allah wa'annan mutane ba za mu so su ba.
Ba za mu riƙe su ba? Ba su ne ƴan gwagwarmayar la ilaha illallah ba? Akwai kamar su? Ba kamar su, ba irin su ba, mazauna da manzon Allah alayhi salatu wassalam. To yasa ƴan uwa kullun nake cewa wa'annan sabai Allah ya ba su girma, Allah ya ba su martaba, Allah ya ba su daraja, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya haskaka su. Sun riƙe maɗaukaki, sun riƙe mai haske, sun riƙe mai aminci, sun riƙe rahama Allah, sun riƙe afuwa Allah, sun riƙe gafara Allah. Shi ne annabin rahama, Annabi Muhammad. Wannan Allah ya musu wannan tagomashin, in baka riƙe su ba za ka samu albarka? Ba za ka samu ba. An gane? To yasa waɗannan sabai na manzon Allah sabai ne masu gwagwarmaya. An gane? Sai na Umar aka tadda shi a tsaye da takobi a zare. Ba a sallar jam'i, ya ce ya Rasulullahi a fito a yi sallar jam'i a tsakiyar Maka, mu ƴan Maka ne, ƴan asalin Maka ne. Kai ka fi kowa asali a Maka ya Rasulallah. Don me za a ce mu shiga cikin gida? Daga nan Umar ce a fito waje. Aka fito waje fa aka yi sau la ilaha illallah. Aka je aka yi Abu Sufyan ibn Harbu. Ya ce a'a Umar, aka ce a kira Umar, aka zo aka ce Umar ka je, in ji Abu Sufyan ce ku je ku ce ba za a zo ba shi da sarautar tasa. An ya a zo, me ya alaka ta da shi da zai kira na? Ku ce man ni yanzu na togun la ilaha illallah. Yanzu ma ina gaban Annabi Muhammad. Ba zan je gun nasa ba, sarkin Maka ne. Umar ice ga sarki. Wancan ai tuni mun kwabe shi ma. Aka je aka ga Abu Sufyan Umar ya ce an kwabe, kace ku ƙyale shi hauka ce ai. Shi kuma sai na Umar ya hau jazaba ta ƙaunar manzon Allah, ya hau jazaba ta riƙe annabi. To dan Allah waɗannan sahabbai ba dole a riƙe su ba. Kwanansa 6 da karɓar addinin musulunci, shekararsa 6 da kwana 6. Aba Jahal ibn Hisham da Utbatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mugira suka zo fa suka zagaya, suka ga ga annaba tse ga sabai an yi sau, yau za a yi sallah a ƙwaryar Maka, kowa yana kallo. Ga Umar bin Khattab aka zo aka yi sallah. Umar daga wannan sahun sai ya koma wannan sahun, da ya ji motsi sai ya tsallaka wancan sahun, wai ya ga wa zai kawo Allahu wasa, wa zai zo ya wargi a gaban Annabi Muhammad. Aka mai da aka idar da sallah. Manzo Allah ce Allah ka buwayar da addini da Umar.
Amin.
Allah ka buwayar da musulunci da Umar.
Amin.
Allah ka buwayar da musulmai da Umar. Wannan fa addu'ar manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Daga nan sai Umar ya ce an daina sallah ɓoye, inda kowa yake fitowa suke zuwa su shiga Lata da Uzza, bare mu da za mu zo gaban Allahu. Mutum daga nan fa addini ya fara farfadowa. An gane? Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib. Shi kuma bayan Hamza ya musulun, bayan Umar ya musulunta da kwana 6, sai su Abu Jahal suka zo gidan suna cewa ina Hamza? Ice gani. To matar ta ce yanzu kai su Abu Jahal suna zuwa su gaya ɗanka magana, in fa suka gaya man magana fa iyayenku suka gaya wa, da mahaifinsa da kai baba ɗaya suka gaya masa magana, wa suka gaya? Yace kuma kin gani ne Hamza. Ta ce to ni shawar da zan baka, ka karkada komai, ka zazzage komai, ka bar kowa, ka je ka riƙe ɗan nan naka, ka riƙe Allahnsa, za ka samu daraja, za ka samu albarka. An ji mata Hamza. Sai ce na yadda. Kawai sai ji an ce ina Hamzan? Ice wa? Ice Abajal ne. Ce ina zuwa. Sai ce ba ni bulalan nan, ba ni bulalan nan. Wallahi da bulala ya fito. Sai ga Utbar ɗan Rabi'a, sai ga Umayyah ɗan Alf. Kaga waɗannan mutanen su uku fitinannu ne, duk Maka ba mai kuɗin su, amma kuɗin su na siyaki la ilaha illallah. Kana jin wannan maganar? Ai da ya fito Hamza ya samu Abajal da bul, je kake babban mutum ne fa, je kake falau, yake cewa Hamza bari fa falau yi abin da zaka yi. Ya zana Abajal, ya zana Utubatu, ya zana Walidu, yace kar ku ƙara zuwa nan, kuma yau ma ni ma zan shiga la ilaha illallah. Ya falla takobi sai gudu da. Annabi na gidan Abdullahi bin Arqam da su Umar ana tattauna yanda za a yi. Kawai sai aka hango Hamza akan doki da takobi a zara irin Umar. Wasu ma sun biyo bayansa. Umar ce ya Rasulullahi kakkai magana, shi sadauki ne, sadauki ikallo. Sai annabi ce ai ammi ne.
Kuma na san da inda ka zo karɓa addini, shi ma Hamza addini zo karɓa.
Na'am. Wasihul lisani.
Kawai ba shi kenan ba.
Na'am.
Sai da na Hamza ina zuwa da shi, ka san abin da ya mashi? La ilaha illallah. Ƙarfi yayi fa.
Na'am shi.
Shi da izo ƙofar gidan Abdullahi ba ma kwankwasa ƙofa ya ba. Da ya tsalle sai ya kan dokinsa, kan bayan dokin. Ya daka tsalle kama katanga kawai sai idira a gidan. Yana dira ya ce ina annabi, manzo Allah ya ce gani. Sai ce gunka na zo. Zuwa ne in karɓi la ilaha illallah.
Muhammadu
Muhammadu Rasulullahi.
To kaji sai annabi ce masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
Ya ce da Hamza, ka ce ashhadu, ya faɗa Allah ilaha, Allah ilaha illallahu, illallahu, wahadahu, wahadahu, la sharika lahu, la sharika lahu, wa ashhadu, wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan abduhu, abduhu wa rasuluhu, wa rasuluhu sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Jiya ka bincike.
Ya karɓi addini amin na musulunci a hannun manzan Allah.
Na'am.
To da bai karɓi addini ba, ba za a ji labarinsa ba. Ba ga Abu Lahabin ba da bai karɓa ba tsine ma ake ba.
Ke.
To shi Hamza da ya karɓa i zama ammin annabi, i zama sahabin annabi.
Na'am.
Ke.
Yaya?
Gaskiya ne.
Ga ka ammi, ga ka sahabi.
La ilaha illallah.
Sai aka zo za a yi wata sallar. Umar ice ya za a Hamza ice tare dama in tara hagu. A zo Ka'aba a yi sallar. Annabi ce a'a mu ba tsokana. Hamza ice kaga mu tafi Ka'aba. La ilaha illallah. Can suna taro a zo a tunkari gidan. A ga mai kuma fitowa waje ya sallah. Sai aka ga Hamza a can a tsaye da takobi, ga Umar a can, ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga sahabbai hatta rauna nan da suka kasa fitowa su bayyana addini sai ga sun hausau.
La ilaha An yi wa
Kawai Hamza ya falla takobi haka yana karkaɗa ta.
An bi.
Umar ya falla takobi yana karkaɗa ta.
La ilaha illallah.
Yace ai sallah, aka zo fa aka yi sallah, su Abu Jahl suka yi layi suka ce a'a wannan mutane me ruɗe su? Me ruɗe su da annabin nan? A Hamza ya ji su ya ce addini ne ruɗe mu. Allahnsa muke so, muke ƙaunarsa, muke son sakamakon da yake gaya mana. Lata da Uzza da Hubal wace tsiya za su yi mana? Abu za ce Hamza Lata ba, ya ce latan me, latan banza?
Ƙara lafiya.
Uzza shegiya. Sai Abu Jahl ya faɗo ya suma wai jazaba ya an za. Ka san an ce aljununu fununu. Hauka iri iri ne. Shi nasa irin haukan kenan.
Allah ƙara lafiya.
Ka taɓa ganin an wallata jazaba?
Ina
Ka gani wai an zage ta ne irin a taɓa addini ka faɗi ɗin nan, wai shi ne ya faɗi.
La ilaha
Hamza ya ce sha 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 dama dan ba mu gane ba ne. Yanzu mun riga mun gane addinin musulunci addini ne. Shi ne addinin da ya kamata musulmi ya shiga cikinsa. To sai na Hamza ya karɓi addinin musulunci. To sai fa abu ya rinka infisha'i. Sai Ammaru bin Yasir da Yasir da Sumayya da Ƙudamatu an gane suka karɓi addinin musulunci. Da suka karɓi addini, la ilaha illallah. Wato dole ma ran alkiyama da aka ce da kallo fa da kallon.
illallah.
Ke.
Aba Jahal suka kama Sumayya. Ya ce ke wai addinin nan kin shiga? Ta ce na shiga mana. Tuni na je gun manzon Allah ya laƙana mun la ilaha illallah.
Sallallahu Muhammadu Rasulullah.
Ya yi mana alƙawari kuma ya ce in mun mutu mu Allah zai ba mu rahama, zai ba mu aljanna. Ku allolin da da can kuka sa muka bi me za su yi mana? Ba sa komai.
Gaskiya ne.
In mun bi su ba sa amfanar da mu, in mun ki ba su cutar da mu ba. Abaja ce lalle lalle haka ne. Wato abin da kika faɗa kenan. Ta ce eh. Sai sa aka kama ta. Tsakar dare aka haura gidanta aka kamo ta. Aka ɗaure ta. Tsaya ka ji abin da ya haɗa wuta. Sai ya ce subhanallahi.
Ya zubi.
Ana faɗa ne don kusan taɓargazar da kafirai suke wa addinin musulunci. Sai ce ta zagi Allah. Ta ce subhanallahi. Tsarki ya tabbata ga Allahu. Allah shi kaɗai bai da abokin tarayya.
Ke.
Gaskiya.
Aba Jahal Allah ya tsine maka. Ka ji abin da ta gaya masa.
Na'am.
Sai ya ce asi ku ɗaure ta, aka ɗaure ta. Na rantse da Allah wuta ya haɗa a gabanta. Wuta ya haɗa gaban Sumayya. Ice ki gaya annabi magana inda ya ce ta gaya Allah aka ce ta gaya annabi. Ta ce ai na yarda da shi. Na yi imani da shi.
Ba mu san Allah ba, shi zo mana da Allah. Ba mu san imani ba, ice ga imani. Ba mu san musulunci ba, ice ga musulunci. Ba mu san sakamakon lada ba, ice ga lada. Ba mu san za a tashi alkiyama ba, wannan annabi ce ga tashi alkiyama. Ba mu san hisabi ba, ice ga hisabi. Ba mu san aljanna ba, ice in kun bi ni aljanna zan kai ku. To mun bi shi aljanna zai kai mu. Ka kashe ni ko ka kashe ni ko ba kashe ni ba, in ji Sumayya ta ce zan mutu. Mata ku ji fa gwagwarmayar da aka yi. Ku ji gwagwarmayar mace Sumayya. Algafarta malam, na rantse ma da Allah sai ya sa mashi a wuta, sai da mashin ya ja. Ya yi mata tsirara tun ƙi haihuwar uwarta. Tsirara fa, algafarta malam. Ya ɗauki mashin nan, la ilaha illallah. Farkon abin da ya fara yi da mashi sai ya ƙone mata girarta ta ido. Cu cu ya ƙone. Yace faɗa abin da nace, ta ce Allah ya tsine maka albarka. Na ba Allah, na ba Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ji karatun nan. Shi yasa mata ake cewa ku ba ku da wata matsala. Allah za ki bi ki sallah guda biyar. Ki azumin Ramadan, ki bi mijinki, annabi ce aljanna na gare ki. Waccan gwagwarmaya ba ki aka kafa.
Gaskiya ne.
Wannan kalli fa abin da te. Ya ɗau wannan mashin Abajal ya tinkari farjinta mashi jawur. Ice kin ga mashin nan? To da shi zan miki jima'i. Ko ki zagi Allah. Ta ce subhanallahi, Abu Jahil Allah ya tsine ma albarka. Na yadda da la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na rantse ma da Allah mashin na ya ɗauka ya ƙone gashin gabanta. Sumayya da kaji ana faɗarta, ‘yan gwagwarmaya ce mabiya bayan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce gashi ba yana ƙona farjin, ina ƙona gashin gabanta da mashi, amma wannan azabtarwar ba ta sa ta yi rauni ba. Sa take cewa Allah ya tsine ma albarka, Allah ɗaya ne, ko ka kashe ni ko ba kashe ni ba, annabi ya ce zan tafi gunsa. Kuma ya ce in na tafi gunsa cikin rahama zan to ƙwara ma ka kashe ni in tafi rahama Allah.
Gaskiya ne.
Me zan bi ka ne, me kuke mutane?
Komai.
Haka kika ce, ta ce na faɗa Allah ya tsine wa Lata, Allah ya tsine wa Uzza, Allah ya tsine wa Hubal.
Amin.
Haba, sai ya ɗau mashin nan kawai sai ya zira a farjinta. Irin ka caccakawa farjinta ina cu cu cu, duk inda ya sa mata sai far naman farjin imanne a jikin mashin. Malam waɗannan kafiran da kaji ana faɗa annabi ya gwagwarmaya, har wasu mutane suke wata magana, ba ku karanci gun ba. To ku rinka gaya mana wannan gwagwarmayar da aka yi a zamanin annabi.
Gaskiya ne.
Mu su muke so mu ji don mu daɗa zabura mu aiki.
Gaskiya ne.
Gaya mana abin da aka yi ba. Ka ji fa dan zati na rantse da Allah abin da gaya mu haka aka yi. A haka i kashe ta. Ka ji karatun nan fa. Yana caccaka mata mashi tana cewa la ilaha illallah. Tana cewa ya Rasulallah.
Sallallahu
Ya nabi rahmat, ya nabi tauba. Ka ga ya Allah ga abin da suke bayansa, ko ba mu za mu sauka akan Allahunka ba. Mun yadda da kai, mun yadda da Allahnka. Dan Allah ka ci. Na rantse da Allah da mashin nan irin ka caccaka mutum tana magana har ta shiru. Allah ya turo Jibrilu wajen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allah ina gaida kai, ina gaida aikin da Sumayya ta yi. Yaya? Mata ku ji fa? Ku ji mata ƴan gwagwarmaya akan la ilaha illallah. Allah ina gaida annabi, ina gaida aikin da ta yi. Wani aiki ta yi? Riƙe Allah da annabi.
Sallallahu
Zuciyarta da harshenta suka zama raɗabun ɗanye, tana faɗar Allah, tana faɗar annabi, tana jin daɗi. Can ana mata azaba, bakinta kuma yana faɗar abin da ta saba faɗa. Malam ba haka ake ba, tsarin addini kenan fa. Tun tana magana ta shiru. Aka zuwa ga annabi. Aba Jahal sai ce Utubatu ɗan Rabi'a, ku duba ku gani. Aka ce ai ta mutu. I makantar da ita fa, i tsone mata ido da mashi, idan ruwan idan izube, can farjinta ya ƙone shi da mashi, ya ƙone gashin gabanta. To yanzu wannan kaga yadda Allah zai ƙyale shi. Akan fa Allah ta yi ma wannan, akan annaba aka yi mata wannan, akan Allah aka yi mata wannan azabar. Kullum shi yasa nake cewa mu me ake mana ma? Kana zaune ba taɓa zabga ma mari akan la ilaha illallah ba, ba taɓa ɗaukar tsabga ta korar jaki an zuga ma ita a baya ba akan la ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Ka samu abu a sama wanda suke gwagwarmaya haka ke ganin ba su kai ba. Akwai bala'in da ya fi irin wannan.
Babu.
Mu irin wannan karatu muke so, ku ɗauko littattafan da suka kawo, ku zo ku yi mana irinsa, mu daɗa zabura, mu daɗa ƙarfi, zuciyarmu ta ƙwari, mu daɗa tunkarar la ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Mu daɗa riƙe ta, mu riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in kun ce mu aiki sai mu aiki.
Na'am, gaskiya ne.
Ma ga abin da muke so ku gaya mana. Ka san abin da ya mata Aba Jahal?
Na'am.
Sai ce Utubatu ce na'am. Ta mutu ce ta ce ɗauko wuƙa ka fafe mana ita. Ya ɗau wuƙa sai iyanka nan ɗinta, zafin tururin da irin shigarta ta ƙasa sai ya fasa mata ciki. Annabi ina gidan Abdullahi bin Arqam aka tattara gawarta ga hanjinta a ƙasa. Aka kai ta aka ajiye ta a gaban annabi. Tsirara tun ki haihuwar mahaifiyarta. Annabi cire mayafinsa kawai sai ya rufe ta da shi. Sai hawaye nan ɗinsa. Ya ce alhamdulillah Allah mun gode, yanzu addinin ka zai kafu.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Na'am.
Yanzu addini zai kafu. Wannan mayafin na annabi sai ya ce ai idrajinta a nan naɗe ta da shi. Da shi aka nannaɗe ta. Da shi aka sa ta a kabarinta aka binne ta. To dan Allah dan annabi ƴan uwa, ka ji wannan maganar da aka yi mata. Akwai Ammar bin Yasir da Yasir ɗin, an gane?
Na'am.
Aka kama shi shi ma, ka gane? Abdullahi bin Yasir, an gane?
Na'am.
Da Yasir ɗin, to aka kama shi Yasir ɗin. Yanda aka yi wa Sumayya, la ilaha illallah. Ya zo gun manzala da Abdullahi bin Yasir da Yasir da Sumayya ɗin, babarsa, gane?
Na'am.
To aka kama shi, aka ce to kai yaya? Sai ce ai ƙwara ita ma, ni sai na fita taurin kai. La ilaha illallah ta ratsa ni.
La ilaha illallah.
Ƙaunar annabi Muhammad ta shiga jikina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban taɓa san abu a duniya kamar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na fi son sa fiye da uwata da ubana, fiye da matattawa da ƴaƴan nawa, fiye da dangina, fiye da abin da na mallaka. Ku kuma Aba Jahal ya ce na'am, Utubatu ya ce na'am, Ubayyatu ya ce na'am. An gane?
Na'am.
Allah ya tsine muku albarka.
Amin.
Suka ce to lalle ka fi ta tsauri. Suka damƙar, suka ɗaure shi a jikin bishiya, suka tafasa ruwa, suka rinka watsa masa. Wannan kafira shi yasa ban Allah ya damƙe su ba ko? Ba wanne ya isa wani azaba da wuta sai Allah. To su da wuta suke azabas. Ya kamata?
Na'am.
Shi yasa to in Allah ya kama su ran alkiyama sai an karanto musu gashi suna aiki akan kawai mutum ya ce ya yarda da Allah, a kansa ake mai wannan. Haka suka fafe cikinsa, suka ja shi a ƙasa, suka ɗaura ma igiya, bakinsa ina cakar ƙasa yana la ilaha illallah, hanjinsa nan yana jan ƙasa. Asi ɗan wali ɗebi ƙasa ya shi i cika cikinsa da ƙasar. Aka tattara shi aka je gidan Abdullahi bin Arqam, cicillo shi ma aka fatal. Annabi ya miƙe shi da sahabbai. Yace alhamdulillah Allah mun gode ma yanzu aka fa la ilaha illallah. To dan Allah dan shi yasa irin wa'annan na rinka zakulo maka su.
Na'am.
Wa'annan aka rinka wa sabon manzan Allah, wannan bata sa sun yi rauni ba. To masu wannan gwagwarmaya ya za a ka ɗora musu laifi?
Na'am.
Kai fa a zaune kake yanzu kaga addini. Su fa kalli gwagwarmayar su da suke yi. Wannan su ya kamata mu rinka ɗauka ɗaya bayan ɗaya muna faɗar darajojin da Allah ya ba su da albarkar da Allah ya ba su.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wa'annan fa da Ammar bin Yasir da Yasir da Sumayya, an gane?
Na'am.
Sai ga Jibril ya zo. Wa'annan Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Tun daga lokacin da babarsu ta haife su har zuwa yanzu wannan ranar, Allah ya ce duk abin da suka yi mai ya yafe, kuma ya gafarta musu, kuma ya musu rahama.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, Wanda a bakin da baya ƙarya, bakin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce tun daga lokacin da ka zo duniya har izuwa wannan ranar da ka mutu. Allah ce na yi afu, na gafarta ma, na yafe ma, kuma ne maka rahama. Dan Allah wa'annan mutane ba za a nemi albarkarsu ba?
Za a nema.
Abin da ya sa su tasu ta yi kyau.
Gaskiya.
An baka aljanna a bakin annabi, me kake nema?
Komai.
Komai ba ka same shi ba.
Komai ya zo.
Komai an samu.
To isa kullum abin da muke cewa, ka nemi albarkar sabon manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Almajiran annabi ne, khadiman annabi ne,
Na'am.
Gaskiya ne.
amintattu ne a gun manzan Allah.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan gwagwarmaya ne a fadar la ilaha illallah, kumandojin manzan Allah ne.
Muhammadu Rasulullah. Ke.
To waɗanda suke da wannan ƙarfin daraja a wajen annabi, har Allah ya kalle su i ba su stamfi na daraja. Da Allah in baka riƙe su ba za ka riƙe?
Ba kowa wallahi.
Babu.
Ba ka da wanda za ka riƙe.
Gaskiya ne.
Shi sa nake faɗa, saboda in ka ji na faɗa maganganu na ji. Duk wanda zai kalli waɗannan sabon ya gaya musu baƙan magana, masu wannan gwagwarmayar an kashe su akan tafiyar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To dan Allah ko ba a ce ma Allah in ya kama ka zai ma azaba ba, kai a kanka ka san Allah sai ma azaba.
Na'am.
Ke.
An gane?
Na'am.
To waɗannan suna daga cikin waɗanda aka fara kashewa a farkon musulunci. Farkon musulunci su aka fara kashewa.
Na'am.
Wannan kisan bai sa sahabbai sun yi rauni ba. An gane ai.
Na'am.
To kaga ƴan uwa, muna magana akan Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu.
Gaske. An taya ka babban jagora.
Ke.
Na'am.
Jibrilu alayhi salatu wassalam ya zo gun Annabi alayhi salatu wassalam ya ce ya nabi rahmati, Allah ce a gaya ma kalli fuffike na nan, sai ya kalli fuffiken Jibril nan, sai ya gansa Umar bin Khattab.
Na'am.
Ya ce ya Rasulullah, kalli nan ɗina, ya gansa Abubakar Siddiq bin Abu Quhafa.
Yallahu anhu.
Kalli ƙirjina, a ƙirjinsa nan sai aka sa Usman bin Affan.
Yallahu anhu.
A tsakiyar nan ɗin Jibrilu kambunsa an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Daga gefe nan an sa Aliyu karramallahu wajahu.
Ƙara lafiya.
Daga nan ma Aliyu karramallahu wajahu.
La ilaha illallah.
wasallam.
Nan ma Aliyu karramallahu wajahu.
Na'am.
Ke.
Nan ma Aliyu karramallahu wajahu.
Gaske.
Annabi ya ce Jibrilu da amma ado da mutanen nawa. Wayannan masoyana ne, ni masoyinsu ne.
Gaske.
Yace to na ga Aliyu a kusa da ni, ce to ya Rasulullahi, Aliyu ai baka masa agunka. Yace gaskiya ne Jibrilu, ina son Aliyu, jini na da jinin Ali ɗaya ne.
Na'am.
Ke.
Jini na da jinin Aliyu, manzo Allah ce ɗaya ne.
Sallallahu.
Kai annabi ma sa ya ce Aliyu da za a tsaga jini na da an samu jininka, da za a tsaga jininka Aliyu da an samu jini na a jikinka.
La ilaha illallah.
Za a kamo Aliyu?
Ina.
To shi Aliyu a matsayin Ahlul Bait daban yake, girmansa daban yake, darajarsa daban take, albarkarsa daban take, matsayinsa daban yake.
Na'am. Gaske.
Ke.
Annabi ya ce ni da kai kamar Annabi Musa da Haruna ne, sai dai illa la nabiyu ba'adi.
Na'am.
Ba dan annabi ya wannan kalma ba, ka san ba dan faɗi wannan ba? Sai a ce ai bayan manzan Allah Aliyu annabi ne.
Na'am.
To sai ce illa la nabiyyu ba'adi, sai dai babu annabi bayana.
Na'am. Na'am.
Da Annabi Musa da Haruna uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Annabi ya ce ni da kai kamar Musa da Haruna.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ke.
Saboda annabi yana faɗar darajojin Allah da girmansa, ya faɗi wannan kalmar. To ƴan uwa, Allah ya ɗauki Jibrilu ya yi masa ado da sabon annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Dan Allah a cikin wa'annan wa za ka ƙi?
Babu ko ɗaya.
Ko akwai shi?
Ina.
Ah.
Babu, sai dai ka riƙe shi ka rungume shi, ka nemi albarkarsa, don mai shi mai albarka ne wannan sabon ya samu albarka ta manzo Allah.
Gaskiya ne.
Ya samu albarka ta wahayi. Suna zaune Jibrilu zai zo ibada wahayi, yana tafiya annabi ya saki wahayin, su kuma su kama kuma su yi aiki da shi.
Na'am.
Kai ko kawai karanta ma za ka yi.
Wallahi kuwa.
Wancan yaƙin kai suka je kai.
Allah ƙara ina.
Ah.
Wa za ka yaka?
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Kuma waɗannan sabon su ba buƙata mu'ujiza aka yi musu ba. A'a, kawai sun yarda. An gane?
Na'am.
Sai dai mu'ujizar da ake yi sai take ƙara musu ƙarfi. An gane ai.
Na'am.
Kuma Allah ya ba su girman da ba a kamo su.
Gaskiya.
Babu wani annabi da yake da sahabbai wanda suka kai sahabbai na manzan Allah.
Babu.
Au.
In ka ga wani ya fi sahabi to annabi ne.
Ke.
Amma in dai ba annabi, duk matsayinka a duniya tun daga zamanin annabi har ƙarshen alƙiyama, na rantse da Allah ba mai daraja sabon annabi Muhammad.
Na taya ka babban jagora.
Ba mai daraja su.
Gaske.
Duk wanda zaka faɗa yana ƙarƙashin su. An gane? Domin me? Su sun zauna da annabi. Sun kalli annabi ya kalle su. Ya buɗe baki ya ce duk ku ‘yan aljanna ne. An gane?
Na'am.
Kaga ba za a kamo su ba.
Gaskiya ne.
Sai dai a nemi albarkarsu. Shi isa na taɓa gaya muku wata ƙissa. Na ce da ku wata rana ana zaune a fadar manzo Allah.
Sallallahu
Sai ake bayanin Ashabul Kahfi da darajar da Allah ya ba su da albarkar da Allah ya ba su mutanen Ashabul Kahfi. An gane? Sai annabi sai yake cewa da sahabbai, ai ku kun fi su. To, kaji ba? Kaga dai akwai sura guda, Suratul Kahfi. Amma annabi ya ce ai kun fi su daraja, kun fi su albarka, kun fi su matsayi. To ba sahabbai ba,
Na'am.
al'umma annabi ta yanzu sun fi Ashabul Kahfi.
Allah ƙara lafiya.
A ai ba tafiya ba ɗaya bace. Su wa'ancan ba annaba ba ne. In dai kai ba annabi ba ne, Allah a Qur'ani sai ya ce da al'umma annabi, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas.
Gaskiya ne. Mun gode.
Ku fiyayyen al'umma ne kaf al'ummar duniya ba sama da ku, wanne fi ku annaba? Ashabul Kahfi ba annaba ba ne. Sun riski fatara tsakanin zuwan annabi Muhammadu da annabi Isa.
Na'am.
A nan aka yi su.
Na'am.
To tsaya ka ji. Annabi sai ya ce ya rabbi ina so in ga ashabul kafin nan. Yahuda ne, mutanen Rum ne, ‘yan Italiya ne, sunan garinsu a Fasusu. A ji sunan wani gari.
Ƙara lafiya.
Rumawa ne, Turawa ne, Ashabul Kahfi. Wannan ana bayani sai ka ji kamar Larabawa, to Yahuda ne. An gane? Sai Allah ya turo Jibrilu. Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Allah ya tsaro ba za su zauna a nan duniya ba. Sun riga sun rasu. In ka je gunsu za su ce za su biyo ka ko ba za mu hana ba. Kana da matsayin da in ka ce ku taho ba mai cewa a'a. Allah ya ce ni zan ce a'a, ni ko ba zan ce ba a'a ba. Duk abin da kai da kayana naka ne. Amma ka ware wasu daga cikin mutanenka su kai musu aike a tashe su al'ummarka.
La ilaha illallah.
Dan Allah ka tsaya ka ci.
Na'am.
Annabi Muhammadu ai wani irin girma ne da shi a fadar Allah.
Sallallahu alaihi
Na'am.
Allah fa shi kaɗai sa a gaba. Annabi kawai ke kallo. In ka ga Allah ya kalle ka, annabi ka kalla ka riƙe.
Na kai.
Sai manzo Allah ya ce to Jibril ya za a yi tafiyar? Sai ya ce Allah ya ce ka ware. Iskan nan raka'a ta Annabi Suleiman ita Allah ya ce za a kawo maka. A kanta za ka yi aiken. Ka ji fa? Annabi ce Abubakar ya ce zo tsaya a nan. Ina Umar? Ya ce gani ce. Ina Aliyu?
Na'am.
Ya ce gani zo. Ina Abu Darda'i? Ya ce gani ce zo. Usman ne ba a tafi da shi ba. Zunnurai ne. Wayannan suka tsaya sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka ware? Ya ce eh ga su an ware. Sai ga iska ta to tana linƙaya a sama da ƙasa. In te haka ta saki tafiyarta a awa ɗaya daga nan sai ta je maka.
La ilaha illallah. Tafiya.
Ai ta yi jinkiri ma.
Subhanallah.
Tafiyar da take fa iska ce wata iri.
Na'am.
Ita shimfiɗar hawa uku ce. Annabi Suleiman ne akan ta sama da mutane da annaba a kai.
Na'am.
Ta tsakiya a nan aljanu suke. Ta ƙasa a nan dabbobi suke da tsuntsaye da sauransu.
Na'am.
Wani tsari Allah ya wa shimfiɗas. Annabi Suleiman sai aka ƙyaƙƙera abubuwa a kai da kujeru da shimfiɗuɗu dardumomi fa. In ka zauna kanta kamar yadda kake zaune a nan, ka ji gun yana motsi?
A'a.
To haka iskar take in kawo kanta. Ta zo tana sama tana ƙasa ta baje ta shimfiɗa. Annabi ya kalli iska yadda take, ya ga shimfiɗin kai. Sai ya ce Abubakar koma can. Umar tsaya a can. Aliyu zauna a nan. Abu Darda'i koma can ka zauna. In kun je ku ce ina gaida su. In kun je ku ba su la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ku musuluntar da su. Ka ji abin da annabi faɗa.
Na'am.
To tsaya a nan. Ba mu hararo su.
Allah taya ka babban jagora.
Su wa'annan mutane Ashabul Kahfi da ake magana Allah ya magana su Alƙur'ani mai tsarki.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Akwai sarkinsu. Shi sarkin ana ce masa Sitari.
Na'am.
Sitari. Sistari.
Na'am.
Bai hude ne.
Allah ƙara lafiya.
To amma sai ɗanɗani danshin imani. Sitari sai tara mutanensa ice to ku sani akwai Allah. Akwai kuma tashin alkiyama. Me alkiyama? Ice wani gu ne Allah zai tara kowa da wannan iya yarda da shi da wanda bai yarda da shi ba, Allah zai tattara kowa. Suka ce to haka ne. Tsaya ka ji tauhidin fa da aka ba su.
Na'am.
Su ba karatu suka yi ba, tauhidi suka sani.
Na'am.
Sannan Allah ya ƙirƙiri wuta, ya ƙirƙiri aljanna. In ka bi shi zai baka aljanna in ya ga dama. In ka saɓe shi iga dama zai saka a wuta. Sittari ike gaya waɗannan mutane, ‘yan fadarsa ne.
Na'am. Na'am.
Ice kun ga dutsen nan, ku taɓa shi. Suka taɓa, ya ce to Allah ne ya ƙirƙire shi. Sai ce ku zo ku taɓa wannan ruwan. Suka taɓa ruwa, ya ce to shi kuma aka yi shi. Yayi wannan mai ƙwari, wannan mai laushi.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji ba irin tauhidi ne haka, ka gane, ba ma na karatu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ku kalli sama, sai kalla, kun ganta a tsaye, eh to wannan Allah shi tsaye da ita, ba za ta taɓa faɗuwa ba, kuma da halittu akan ta da yawa, ba ta lankwashe ba, ba ta karkace ba, ba matokare sa ya tsare ta ba, kawai sai ce ta tsaya. Suka ce to haka yake, ya ce haka yake. Abincinku abin shan ku shi ke baku, ya ɗora muku cuta ya baku lafiya, in ya kashe ku nan gaba zai tashe ku. Sarki ya yi ƙoƙari ko bai ƙoƙari ba?
Ya yi ƙoƙari sai mun fa.
Sai ya ce tamlika shine sakataren sarkin.
Na'am. Na'am.
Akwai marɗunasu, na ce tamlika kaga bi kenan.
Na'am. Na'am. Ɗaya, eh, na'am.
Akwai dabarnushi, shazayu nasu, zunawa nasu, an gane?
Uku. Huɗu. Biyar. Na'am.
Akwai waso makasalamina, akwai faliyas taɗayu nasu, su bakwai ne.
Shida. Bakwai. Ƙara lafiya.
Allah ya ce ba wanda ya san adadin sai kaɗan. Abdullahi ɗan Abbas ce ina daga cikin wannan na san kaɗan a bakin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Shi ya faɗi sunayensu.
Na'am.
Abdullahi ɗan Abbas tarjumanul Qur'an.
La ilaha illallah.
Eh, to kaji.
Na'am.
To waɗannan mutane da wancan ya mutu sai wani sarki ito daga Rome yana tafiya da mutanensa, ana ce ma Daƙayanusu.
Na'am.
Da kaji sunan ma ba daɗi.
Ƙara lafiya.
Daƙayanusu. Ya taho ya taho da runduna sai zai shige ta Afasusu, sai iga ciyawa da shukoki lubu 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 ga ruwa yab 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 yab.
Na'am.
Sai ce nan garin zai daɗin zama, zai ni'ima. Sai ya tara mutanen garin. Sai ce ina so in taimake ku in dawo nan garin da zama. Suka ce a daga ina kake? Ce daga Italiya nake, a birnin Rum nake, gidana a nan yake. Saboda haka mataimakin sarki ne a can, shi da ƙayanusu.
Na'am.
Sai ya tashi sai idanan gaba ɗaya mutanen garin suka yarda da shi. Yasa aka nome wajen, ya tafka gidansa, ya yi hasumiya, dama mai kuɗi ne.
Na'am.
Izo da yara da yawa, ga yaran gari su tamlika wa'annan sakatarorin. Sai yasa aka gina nan nasa gabas, sai yasa aka gina yamma, aka yi ɗakuna ɗakuna ɗakuna, tafi in bi ka iya ganin ka.
Na'am.
Sai ya koma kudu, isa aka yi ɗakuna tafi in bi ka, arewa ɗakuna tafi in bi ka, tsakiya kuma ga ta nan farar, i gyara garin. Sai ya tara su, sai ce duk wanda yake da aure ya koma nan ɓarin, sai fesin da shi. Amma ba tsakanin su zai kamar mil 10.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Tsakiya kuma yasa aka yi abubuwa. Sai ce duk matar da ba ta da miji ta tsaya daga nan kudu. Duk wanda ike bai da mace gwauro ya tsaya arewa. Ice duk ranar Litinin zan haɗa ku. Ka nuna wacce kake so ko ki nuna sai ku aura sai ku da nan ɓarin. Ya tsari mai kyau ko bai ba?
Ya yi tsari mai kyau.
Ya ce idan na kama mace a gun namiji ko hanya ce ta bi da sai na kashe ta. Idan na kama namiji a gun wannan ayarin na mata ko hanya ce ta girma da kai sai na kashe ka. To fada ta zauna sai ya tattara su gaba ɗaya a ran Lahadi. Ya hau kan hasumiya. Ya ce me ban muku ba? Suka ce babu. Ya ce to ni ne Allah. To ka ji kiran rububiya yi.
Na'am.
Ya ce ai ni ne Allahnku ba ku sani ba. To yau dai na bayyana. Tamlika sakataren wancan sarkin ne star an gane.
No.
Sai ya ce ya mai mulki za mu iya tambaya? Ya ce tambayi. Ya sunanka? Ya ce Tamlika ne ni ne sakataren sarki wancan.
No.
Ya ce to ni ma na ɗauke ka sakatare. Faɗi kai musu sujada. Ya ce eh to ba in fara tambayar ka.
No.
Sai ya ce to sarki ni waye halicce ni? Sai ya ce sarkin sai ya ce sai daka daka yanu sai ya ce ni ne.
No.
Ya ce kai ka halicce ni? Ce eh. Ce to mu wancan sarkin ba aka yi ce mana ba. Ya ce ba ruwa na da wancan sarki, ai ni buya ne ba yanzu na zo muku ba.
Ƙara lafiya.
Ka ji wai buya yanzu zo. Eh. Sai ce to sarki waye halicci halitta? Ya ce ni ne. Waye halicci sama? Ice shi ne. Dutsen nan waye halitta? Ka san shi wancan ya ce musu Allah ne halicci dutse.
No.
Da kanu sai ce shi ne. Ruwa waye kirkiro shi? Ice ni ne. Kai waye halicce kai? Ce ni na halicci kaina. Sai suka ce to, ya ce baka yadda ba ko? Duk wanda bai yadda ba sai na kashe shi. Ku faɗi ku sujada. Sai kirim kirim aka faɗi gabansa. Duk suka faɗi. Tamlika da ya faɗi ƙasa, goshinsa yana ƙasa, sai ya rinka tsarki ya tabbata gare ka ubangijin sama da ƙasa. Ai mana afuwa, ni ba shi ne wa ba kai ne wa.
La ilaha illallah.
Ya tsallake ko bai tsallake ba?
Ya tsallake.
Haka ake so algafarta mala. Kuma ko da yayi ai tilasta ma akai.
Gaskiya ne.
A take annan sarkin mutum 40 ya kashe wanda ba su faɗi sun yi sujada ba. Da aka watse sai Tamlika ya kirawo Marɗo nasu da Barnoshi, Shazayu nasu, Zunawa nasu, Makasalamina, Falyastadayu nasu, kaga su bakwai kenan.
No. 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 No.
Sai ya ce abin da zan ba ku shawara, kun ga sarkin nan ƙarya ike ba Allah ba ne, Allah ɗaya ne. Wancan sarkin ya gaya mana. To ni shawarar da zan baya zan gudu gun Allah. Suka ce to ina za ka same? Ya ce ai shi sarkin ya ce da mu duk inda ka je wannan Allah yana nan.
Gaskiya ne.
Sun dace ko ba su dace ba?
Sun dace.
Shi yasa nake gaya muku ku masu ilimi ne. Su wancan ba ilimi ne da Ashabul Kahfi, ai mun karanta kissar su.
Gaskiya ne.
Ba irin yanda kake zato ba haka suke ba. Dan Allah ka ji maganar nan.
La ilaha.
Suka ce to kai Tamlika an mun bi ka za ka ce zan kai ku gun Allah. Ai shi wancan sarkin ya ce duk inda kuka danna in kun tafi Allah yana nan wajen. Da rantsi da Allah aka suka su shida. Su shida badda na bakwan.
No.
To sarki sai ya sa doka. Ya sa doka ka a ga mutum uku a gu ɗaya kar su kulla ma makirci. Ka gane kuma ya kulla kansa makirci ba da ya ce shi ne Allah ba? Ai ya haɗa kansa da makirci.
Gaskiya.
Idan ya sani sai ya sa ka ai taro.
La.
Shi Allah mu in muna nan yana nan.
Gaskiya.
In kana can ma yana can.
La ilaha illallah.
To kai ya za mu zo nan mu kulla makirci baka sani ba kuma ka ce kai ne Allah.
La.
Kaga ce nan ba kai ne Allah ba.
Gaskiya ne.
An gane?
No.
To wannan tasa suka ina irin abun nan da yara suke sabis.
No.
Haka ya zo cikin Qisasul Anbiya'i. Ka gane sabis?
No.
A doka wannan sai ya Tamlika ya ce to mi dabara sarki yana in Lahadi ce ko Asabar sai ya tara mutane a rinƙa masa sabis. Ka ji wani bala'i. Amma da ƙwallon goruba ake. Sai a ɗau itace a buga ƙal. Sai ya nisa in ya shige ku an ci ku. Ko ku dawo da shi. Ka gane? Shi da wannan aka jarrabas. Ka san jarraba jarraba ce.
Gaskiya ne.
Me yasa ɗanka yana wannan abun hana shi? Aikin kafirai ne. Kasan abubuwan ne fa da za ga yanzu suna ɗan furfutowa fa duk kafirai ne da suka yi su Allah ya yi kalubalanci abun. Ko kuma yanzu kawai ka yaro haka kawai yaro ya ɗauki abun yana yi. Wani ba a san dokar ba, wani kuma an sani sai a ci wayo tuwa za a yi wasa ne. To wasa sai na kafirai zan yi?
No.
Eh? To kaji sai suka ce to mu yi dabara da wannan ƙwallon mu bar garin, wannan i buga wannan ɗin te nan sai a buga.
No.
Ba a je an gaya sarki ba, sarki bai fito kallo ba tukun. Suna zuwa ganuwa suka zuba kayan sai suka haura suka gudu. Tamlika ce mu yi daji kawai. Suna yin daji yana cewa abun nan wata faɗa ku faɗa. Tamlika ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, sai su ce tsarki ya tabbata ga Allah. Girma na gare ka, girma na gare ka, sani na gare ka, sani na gare ka, buwaya na gare ka, buwaya na gare ka. Mun ba kowa, mun ba kowa, mun togunka, mun togunka, nuna mana inda za mu tsira, ka tsirar da mu gunka muka to kai ne mai tsirar da mu.
Ƙara lafiya.
To kai yanzu addu'a za ka yi ma.
Allah.
To su ba su iya irin wannan abun ba.
Su suna tsarawa ne tunda an ce musu ko ina yana nan, to ba su yi wata dabara. Kuma Allah ya ji su ya karɓe su.
Ke.
Suka ci gaba, sun gangara, sun yi tafiya kamar kilomita 15. Sai ga Falyas taɗa Yunasu da karansa. An gane?
Na'am.
Ga raƙumai yana kiwo. Sai ce, ah, wannan kamar Tamlika ice ni ne, wancan kamar Makasalmi na ice ni ne, wancan Marɗunasu ne ce ni ne, wancan Dabarnushi ice ni ne, wannan ya ce Shaza Yunus ice ni ne, wancan ya ce Zuna Wanus ice ni ne. Dinin ka kama duk ya san su dama.
Na'am.
Ya san sakatare ne da 'yan fadar sarki masu kuɗi ne, sun bar kuɗin, sun bar matansu, sun bar 'ya'yansu, sun bar gonakinsu, sun gudo gun Allah.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Me yasa nake cewa yanzu bai kamata musulmi malamai a yi tagwara kan mutane ana faɗa ba?
Gaskiya ne.
Wayancan sun bar komai sun to gun Allah, kai kuma ka zo an zo an gun Allah ɗin mun haɗe, kai kuma kana buɗa mu.
Yes, Na'am.
To ya za mu yi da kanmu? Shi yasa ka ji na ce ni bana magana akan kowa.
Ya ga babban jagora.
Ni ina so ma in ga an tattara duk musulmi da malaman nan a haɗa a zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Gaskiya ne.
Abu magana Allah.
Na'am.
In ba abu ba in an je za a daku ba.
Sai ma kuwa.
Ƙara lafiya.
Wallahi Allah sa ice ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Gaskiya. Ƙara lafiya.
Dan me za ka rabu da wancan, kai ka rabu da wannan, ka rarraba kan al'umma, ka ɗebi naka, wancan ya ɗebi nasa? Haka Allah ya ce ai.
Tsari.
Allah ya riga ya ce a tattara kai, ku haɗu gu ɗaya, ku zama uwa ɗaya uba ɗaya bayan Allah, a fuskanci Allah, a riƙe Annabi Muhammad, a riƙe Ƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya kama gabansa. Sai ka zo ka ɗaura lasifika ka soki wancan malami, wannan ya soki wancan malami, da haka za a kai gaci?
Na'am.
Ba za a kai gaci ba, sai a rarraba kan al'umma. A zo a haɗe ka ga, na rantse da Allah da za a haɗe, billahi azimu sai kai mamaki inda musulunci zai kuma ɗaukaka.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
To ai ka gani ba zan zage ka ba, kai ba za ka zage ni ba, ba zan soki wancan malamin ba, shi ba zai soki wannan malamin ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
In malamin ka ne ka je ka yi shi, ba a hana ka ba. In shehun ka ne je ka ka riƙe shi, ba a hana ka ba. Ni ma in riƙe nawa, ba za a zauna lafiya ba?
Za a zauna lafiya.
To kai ka zagi na malamin, ka zagi Shehu na. A'a, wani irin bala'i ne wannan? Kuma in an ce me yama baka da hujja. Kafiri ma Allah ya ce kar ku zage shi, in kun zagan ni zai rama a kaina. To dan Allah dan annabi ina karatun yake? Mal ilmu fa illa amal bihi. Duk tarin karatu ba shi sai kai aiki da shi.
Gaskiya ne.
Aiki da karatu kuma ka bar duniya ne dan lahira.
Gaskiya ne.
Me za a baka? Ka je a gama ba ka gama cin daɗin ka je ka ci duka.
Yes.
Me amfanin wannan?
Ba amfani.
To ka ji ba?
Na'am.
To wannan alƙarya abin da ya faru kenan.
Na'am.
Sai ce ina so in bi ku, suka ce a kai ka ga ga raƙumanka ga kare, ina mu ina tafiya da kare. Yace to ku bari zan kora raƙuman, in na kora sun san gida. Ni ma na bar dukiyar, na bar ƴaƴan, na bar matan, gun Allah za ku, ni ma gun Allah za ni.
Ke.
Ƙara lafiya.
Haba malam, imani yayi.
Ƙara lafiya.
Gaskiya.
Sai.
Kawai wannan iyalan suka yi. Ije i kora su, i dawo, i tatso musu nono, suka ɗan shasha.
Na'am.
Suna tafiya kawai sai ga karen nan. Sunan karen Ƙidimiru, wata ruwaya Humranu.
La ilaha illallah.
Sunan karen Ashabul Kahfi kenan.
Na'am.
A'a, suka ce kai falyasta da Yunusu, kaga karanka. Kaga wannan karen shi zai hana mu tafi da kai. Sai ce a'a ku bari. Sai ya laɓe ya ɗauki dutse idda ki karen a nan. Yace
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
ka sa haka nake kura ya duku. Sai ya gudu. Sai ya sha tale tale ije can gabansu kan gwadaban da za su shige. Sai ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora ka karan.
Na'am.
Ina lallage, ka san lallage?
Na'am. Ƙara lafiya. Na'am.
Ba shi ne lallage ba?
Haka yake. Na'am.
Ƙara lafiya.
Yana ina wannan nishin.
Na'am.
Ya sha wahala ya yi gudu. Suna tafiya kwatsam sai ga suka ce fal yasta ɗayu nasu, kaga karanka. Sai ce a'a. Da ya ɗau dutse ice ku taya ni, aka cilla wa karen da ya daka tsalle sai ya kama dutsen da ya garza sai ya fasa shi.
La ilaha illallah.
Ya miƙe tsaye akan kafarsa karen ya haka shi ƙidimiru.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Haka ɗin da ya yi Jibril ina gaya manzan Allah sai ya ce Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Kare!
Na'am.
Sai ya ce wai wa kuke gudu ne?
Shirka ni ma shirka nake gudu, gun Allah za ku, ni ma shi ya halicce ni, gun Allah za ni.
Alhamdulillah.
Na rantse ma da Allah ka ji ba kare.
La ilaha illallah.
Sai suka ce to a tafi da karen nan, shi kaɗai ne karen aljanna.
Na'am.
To dan Allah malam, kullum abin da nake cewa, kar ka sake dabba ta gane Allah, ta gane annabi, kai musulmi sai ka ci sarƙa.
La ilaha.
Ƙara lafiya.
Kara lafiya.
Allah sai ka ci duka a ce baka gane ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kullum abin da muke so da ƴan uwa, kullum abin da muke so da ƴan uwa, mu tara hankalin mu guda, mu riƙe annabi Muhammad, mu girmama manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
mu masa biyayya, mu ji nauyinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Ita ce mafita kawai.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To ka ji ba sai aka ce a tafi da shi. Sai ga kare a tsakiyar su, isansa na wannan, isansa na wannan, isansa na wannan.
Allah ƙara lafiya.
Sai ga su a kafi, kafi ɗin kogo kenan, suka tadda dutse ƙato dogo ya miƙe, ya zama kamar fadala ya tafi.
Na'am.
Ƙasan sai ya zurfi, ciyawa sun ciki ya baƙi duhu wuli. Suna zuwa sai Tamlika ce kawai mu shiga cikin dutsen nan mu huta. A zaman hutu ba za su yi.
Na'am.
Su bakwai, karensu na takwas. Suka shiga dabbobin da suke cikin wannan dutsen. Na rantse da Allah fatattako su Jibril yayi. Ce wa'annan baƙin Allah ne, Allah ne ya sauke su a nan.
La ilaha illallah.
Ka rabu da ka riƙe Allah, ka ga girman Allah.
Gaskiya ne.
In ka bi Allah fa sai ya bi ka. In ka ga girmama Allah sai ya girmama ka.
Ke.
In ka ji nauyinsa sai ya ji nauyinka. In ka bauta masa sai ya maka rahama, sai ma afuwa, sai ma gafara.
Ƙara lafiya.
Shi Allah haka tsarin Allahu yake.
Gaskiya ne yaya.
Yanzu wa'annan ba girmama Allah suka yi ba,
Allah ya maimaita Madina.
Masu ya girmama su.
bai girmama su ba, cikin kogon ba suka shige ba. Suna shiga suka zazzauna. Allah sai ce Jibril bacci suke ji, mu sa musu bacci. Jibril a kwankwantar da su, aka kwankwantar da su. Na rantse ma da Allah bacci suka yi suka tashi. Qur'ani ya ce shekarar su 300 wazu dadu tusa suka ƙara tara, shekara 309, amma da suka farka sai suka ce yanzu suka kwanta. Da ya ce ka tashe mu da wuri, muna cikin baccin mai daɗi, yanzu mu kwanta. Wani ce jiya ne, wani ce kai ba mu kwana ɗaya ba.
La ilaha.
Ba dan Qur'ani ne ya ce shekarar su 309 ba za a yarda?
Ina za a yi ba.
To ƴan uwa, mu rinƙa riƙe maganar manzon Allah, mu
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
kula da wannan abun da nake faɗa. An gane?
Na'am.
To za mu kwana a nan, lokaci yayi.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Idan mun zo za mu ɗora nan wajen. An gane?
Na'am.
Nan gun za mu ɗora Ashabul Kahfi.
Na'am.
Annabi can iska ta zo, raka'a ta annabi Suleiman, an hau kai, za a yi tafiyar na ɗauko don mu ji kissa su Ashabul Kahfi ɗin.
Gaskiya ne. Allah ya ka bincike.
An gane? Don mu jona su ku fahimci cewa al'umman manzon Allah girma ne da ita, tun daga wasu ba al'ummarsa ba ne, amma daraja annabin ya yi magana a kansu.
Na'am.
Aka ce to a ba su musuluncin annabin kuma a tashe su al'umma annabin.
Ke.
Ƙara lafiya.
Ai ka ga yaya? To ya mu da muke ciki tsundum al'umma annabi.
Gaskiya ne. Mun yi nasara. Gaskiya ne.
Mu ta gode wa Allah. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
In ka bar mu da annabi ba taɓarɓarewar,
Babu.
Na'am.
ba rikicin, ba rintsin, sai rahama da albarka daraja.
Babu. Babu. Ƙara lafiya.
Allah ka ba mu rahama. Allah ka mana albarka.
Amin.
Allah ka ba mu albarkan manzo Allah.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wa salati ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
صلى على محمد.
Ƙara lafiya.